Allah Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A zaman farko mun yi wasu bayanai game da halaye waɗanda suke samun bayi in sun same ta za su samu ƙeƙasar zuciya. To wannan karo zama na biyu ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya kawo mana ababen da in an yi su za a samu taushin zuciya, da wadda dalilinsa kuma mutum zai samu imani, ya samu ya zama wali salihi mutasarrif, har ya zama abin da ya zama, ya zama cikin gaggan sufaye. Shi ne shi yake cewa man arada an yallina qalbahu, duk wannan da yake so zuciyarsa ya yi taushi, falaihi bi ardadi ma a tarki hazil hisali. Ya ce to ina horo da a bar wa'annan ababen da aka irga, an gane? To kuma da a bar halayen nasu, da a yi kishiyoyin abin da aka faɗa, kuma a bar wa'ancan halayen banza. To wanne ne kishiyoyin? Shine ya ce kasratu zikril mauti, yawaita ambaton mutuwa, yawaita ambaton mutuwa. Ba don muna abin nan ba, mutuwan nan ana ganin shi, ana jin shi, akwai wanda suka ɗanɗane shi. Gaskiya idan ka halarce shi da yawa, to za ta taɓa ka, kuma ba abin da zai tsoratar da kai irinsa. Ya kamata rana ta kasance wa'azi gare ka, don faɗuwanta da tashiwanta kullum wa'azi ne cewa fa kamar yadda wannan take haske, wata ran za ta zama babu. Kullum tana tunashe ka. Itatuwa gashi na azube, suna da rai ɗazu, sai ka ga sun kwanta babu su. Ababen da za su iya su tuna ma da mutuwa da yawa ne. Kowane rana kana numfashi 24,000, 20,000, 12 fita, 12 shiga numfashi. Wa'annan numfasan idaddagugu ne a gun Ubangiji tabaraka ta'ala. Wallahi za ja'a ajalukum la yuakhiru sa'atan wa la yuqaddim. A sai kowane numfashi yana ƙara kusatar da kai da Allah ne. Kuma ka tabbata kai fa ba ka halicci kanka ba ne. Wallahi wallahi akwai mahaliccinka. Wannan mahaliccin nan mai yin abin da ya ga dama ne, shi ya fi tsoratarwa gun Ubangiji. Mai yin abin da ya ga dama ne. Ibadarka da sauransu in ka yi da'awar kana yi ma, sufi dama bai taɓa da'awar yana wani abu. Sai in ya yi sai ya gode Allah da ya dace da shi ya yi abin da Allah ya so ya yarda. Amma ka tabbata kwanciyarka da tashiwanka yana hannun Allah, sai yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama zai tashe ka. Ma taubatul kamila, bayan tunawa ka samu cikakkiyar tuba, taubatan nasuha, in ji Abdulaziz Dabbagi, ya ce sai ka dubi duk duniyan nan ka rasa mutum guda wadda wannan maƙina ne, to a lokacin ne ka samu taubatan nasuha. Idan har akwai wani ɗaya wadda ka kalle shi yau ka ce kai wannan maƙina ne, to har yanzu tubanka Allah bai karɓa ba. Kai ba sufi ba ne. Sufi ba irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Alhalqu iyalullah. Duk halitta halittan Allah ne, duk halitta iyalan Allah ne. Ba za ka zo wa laisa tarda an yadurru abdaka wa in taqiyanna rabbaka, in ji Allah, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce ba za ka yadda ba ana dukan ma bawa ka bari. In dai kana tsoro Ubangiji, to bayan nan gaba ɗaya nashi ne, ba wanda za ka taɓa ka gani cewa Allah ya barka, babu. Wallahi Allah ba zai barka ba. Musa, dubi yadda ya yi da Ƙaruna. Musa ulul azmi ne, kalamullahi ne, mursali ne, siddiƙi ne, ba martaba ulul azmi ne. Wa'annan maratiban nan duk ya haɗa su. Ƙaruna ya sa aka mai kazafi. Ƙarshen ya ce ya roƙi Allah ya ba hore mishi ƙasa, aka hore mai ƙasa. Yana wannan ya ce ina haɗa ka da dangantakanmu da kaza da kaza. Musa ya ce ƙasa haɗe shi, ƙasa haɗe shi. A ƙarshe ta haɗe shi har yau yana suka haɗu da Yunus ibn Mata lokacin kifi ya haɗe shi. Sai shi Ƙaruna ya nemi izini cewa da Allah ka bani izini, ku bani izini magana da wannan da ke cikin kifi. Ya ce maza ka koma wa Ubangijinka, maza ka koma wa Ubangijinka. Ya ce me ya faru? Ya ce na dangantu da ɗan ɗan wana, ji nake zai taimake ni. Allah sai ya kira Musa ya ce ya Musa, ni na bawa na ya roƙe ka so 70 baka tausaya mishi ba. Ya ce ka san dalili? Ya ce dalili don baka halicce shi ba. Da ya juya so ɗaya ya roƙe ni don zan kuɓutar da shi hannunka. A sai ka sani ba wani halittan da Allah bai buƙata, ba wani halittan da Allah ya halicce shi ba da yana son sa ba. Inna ma amru iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Sai ya so ya yadda sannan abun ya kasantu. A sai duk wani abin da ka gani abu ne wanda yake soyayya gun Allah. So yin wani halitta, cutar da wani halitta, riƙe wani gaba, halaka ne, cutarwa ne. In kana sufi, kar ka riƙi, kar ka dubi kowa da abin nan cewa iyalan Allah ne. Aisha za ta ba da wani abu wataran, sai ta ɗauki tara ta shafa. Annabi ya ce wannan kuma abin abinci ne. Ya ce ya Rasulullahi, kai ne kace duk abin da ka ɗauka za ka ba wa wani, kace baya faɗa hannun mutumin nan sai ya faɗa hannun Allah. Ni kuma Aisha ba na so in ba wa Allah wani abu ba da ƙamshi ba. Ya ce laqad fakihti al'ana ya Aisha, ce kin yi ilimin sufanci, kin zama sufi yanzu kan sai Aisha, kin san Allah. To a sai sanin Allah kyautatawa bayan Allah, son bayan Allah, rashin gaba da bayan Allah, kar ka jawo abin da zai sosawa bawan Allah, tausayawa bawan Allah, kyautatawa bawan Allah. Wannan shine tafiyan sufi. Idan an mare su abin nan ba zai tuna waye mare shi ba, a'a wani laifi ne na yi ne, zai tuna laifin da ya sai ya tuba Allah, sai ya ba wanda ya mare shi haƙuri. Wannan shine halin sufi. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abinda hannayenku suka suyuta shi yake jawo muku wayar. A sai ba ka ganin laifin bawa indon ya yi maka. Taksirul amali. Yawa haka wa taksirul amali bistihdaril mauti, ya ce da takaita guri da halarta mutuwa inda kulli nafasin, kowane numfashinka.
Muraqabatullahi azza wa jalla inda kulli harakatin wa sukunil qalbi. Inda kulli harakatin, ya ce mushahadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, halarta Ubangiji. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta Allah, bauta duk lamarin musulunci gaba ɗaya bauta ne. Tafiya ma bauta ne, zama ma bauta ne, ci ma bauta ne. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan innaka lam tahriqul arda wa lam tablugh jibala tula. Allah ya ce kulu, ya ce washrabu, ci ka sha, in za ka tafiya kai duk wani abin da kake yi ana in kana tafiya bisa shari'a, to wannan din lada ake baka. Ci in ka ci lada, sha lada, tafiya lada, taimakawa lada, duk wani lamarin ka lada ne. Sufi haka yake, baya ganin komai sai zatin Allah yana kallonsa. Amma wannan martaba na abin nan, don Shehu Tijjani annabi yake cewa fukara uka fukara'i, talamizatuka talamizi, ashabuka ashabi. Wannan martaba ne na tilmizai, yan ƙananan almajirai. Su ɗin ne koyaushe koyaushe ba za su sai a gaban wani ba sai sun gani cewa Allah yana ganin su, yana jin su. Fukara kuma su ɗin ne wa'anda mushahada, martabatu mushahada. Ba sai na Abubakar ya ce ma ra'aitu shay'a hatta ra'aitu Allah fihi. Ya ce ban taba gani wani abu sai na ga Allah da yake cikin wannan abu. Sai na Ibrahim alayhi salam, don Allah ya tajalli da sunansa al'azim a tare da shi. Don haka ko kyanwa bai taba ce mata a tsawa yi wa halitta babu, bai taba ɗauka hannunsa ya miƙawa wani ɗansa na ciki ya miƙa mishi hannu babu, sai hannu biyu, don yana gani azamar ubangijin da ke cikin wannan ɗan. To wannan ɗin zai yiwu har ya cuci wannan, har ya sawa ma ba iya ballanta mai abin nan nashi. To wannan shine halin sufi. Shi ya sa halin kuma ainihin su ɗariƙar Tijjaniya, shi ya sa aka bata suna Ibrahimiyati. Wa nafiyul garabi mutlaqan, duk wani fushi ka kakkaɓe shi, illa an ya tahaqqaqa lillahi, sai dai in fushin nan da kayi Allah ne aka taba, shari'a Allah ne aka taba, annabi ne aka taba, to wannan shine za ka yi. Amma don an taba ka, ko an fusatar da kai, ko an zage ka, ko an mare ka, ka yafe mutumin. Jaraba ce wadda Allah ya yi don ya ga ko za ka ci fas ko ba za ka ci ba. Ai sufi mutumin kirki, mu masu da'awar sufanci suna da wata hikima. Idan maƙiyinsu ya tashi zai musu faɗa, ba sa faɗa da shi. Yadda suke yi, durkusawa a ƙasa suke, su kaɗai sai su sai ubangijinsa. Ce ya Allah, na san kai ne kake cikin wannan bawan, kuma ka sani ni Allah ban da ƙarfi, ban da dabara, ban da wata hikiman da zan iya fiskace ka a cikin wannan bawan. Allah ka ɗauke mini, amma in kuma har ka yadda za ka zo ka haɗu da ni, ya Ubangiji, ka bani ƙarfin da zan kada shi. Sufi haka yake, baya da'awar a ni na yi wurdi da yawa, na yi salati da yawa, ina da layu da yawa. Yawa yana ganin Ubangiji a cikin komi, yana tadarru'i, baya ɗaga kai cewa shi wani abu ne. Yayin da kaga wani ya ce ni, to ba komai ba ne shi. Kai me kayi?
Ba abu ɗaya wanda wannan kai ne ka yi, babu shi. Duk abin da kake Allah ne. Wa nafyul hiqdi alal muslimina mutlaqan, kore ƙiyayya kwata-kwata ga musulmai. Min aduwwin wa sidiqin, da maƙiyinka da masoyinka da duk kowa naka, duk naka ne. Wa nasihati lahum, da yawaita yin musu nasiha. Wa zuhudu fi duniya, da gudun duniya. Gudun duniya ba wai ka riƙe ka ƙi ci abinci mai kyau ba. Gudun duniya irin na Shehu Ibrahim shine gudun duniya. Kana cikin duniya amma ba ta iya maka komai. Ya ce jarumtaka ba wai ka ɗauki sanda ba ne ka daki maciji ta mutu. Wannan ba jarumtaka ba ne. Jarumtaka shine ka kama maciji tana bal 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 ba ta iya ta cije ka ba. Wannan shine jarumtaka. Kana cikin duniyan, duk wani abun duniyan yana nan tare da kai, amma ba ta iya ta cutar da kai ko ƙanƙani. Ka saba wa Allah ko misƙala zarra, ko ka tun ka kawo halarta wani abu ba Allah ba, ko kiɗai da babu shi. Wannan shine jarumtaka. Wannan shi ɗin ne gudun duniya. Kar ya sa ka kaza mai datti, ka sa kayanka masu kyau, duk inda ake sa ka aka sa, ba wanda ya iya sa ka irin na Shehu Ibrahim. Abinci kowane irin kai aka yi wa. Allah halaka mata, halaka lakum ma fil ardi jami'a. Yace da gujewa dukan wujuhin riyasati, duk wani abin da na neman shugabanci da wasu abubuwa ka guje. Wa jami'il asbabiha wa tarku ma la ya'ni min qawlin wa amalin, da bari abin da bai dame ka ba. Wa dawamu sumti, da kawaici, illa min zikrillahi azza wa jalla, sai yawaita zikirin ambaton Allah, a yawaita shi, a yawaita shi, salati ga annabi, a yawaita shi. Wa kasaratul huzni min amril ahira, da kuma yawaita bakin ciki a cikin lamarin lahira. Wal bu'du anil marhi wal ahlihi, da duk wani abin da yake zai jawo jayayya da musu da sauransu. Wal bu'du anil ghaibati, da rada cin nama mutane, wa ahliha, da dukkan abin nan. Wata hafuzu min majalisati man la taslamu fi majalisatihi min daqa'iqil ghibati, da nesantan duk wannan da yake in ka zanna da sai ya ce wai ne ya ce, wai ne ya ce, wai ne ya ce, to ka nesance shi ko ya kankantan, ko ba kullum yake kar ka zanna da shi. Halaka ce in kana so tafiya cikin nan. Wa tarkul farhi bil huzuzil ajila, da rashin gwada farin ciki domin samun wani alheri na duniya. Wa tarkil huzni min faqdiha, da kuma rashin gwada bakin ciki don ka rasa shi. Wal intibahu wal yaqzatu min sinatil ghaflati bi zikrillah, da farkawa daga gengedi na rafkanuwa batun zikirin Allah. Kun tuna wani yake cewa ya zo gun sahabi ne, ya zo yake cewa na shirayiddin qad kasarar Allah, cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tamul wa lisanuka rabbun min zikrillah. Yace idan kana so ka samu sauƙi game da i kaza bari kaza, i kaza bari kaza ɗin nan, to kar harshenka ya rabu da zikirin Allah. Kar harshenka ya rabu da zikirin Allah. Matuka kana zikirin Allah, to Allah zai kare ka duka. Don Allah, Annabi yana cewa ala ukhbirukum bi khairu a'malikum wa askaha inda malikikum wa arfahiya min darajatikum Wa khairun minkum an tabribuna aduwakum wa tabribuna anaqahum wa yabribuna anaqakum. Qalu bale, qalu zikrullah. Yace in sanashe ku mana da aikin da ya fi duka ayyukanku, ya fi ɗaukakar ku ga darajan ku a gun Allah, ya fi tsada da gold da diamond, duk wani abin da yake mai tsada, to ita ta fi. Mafificin sandan da zaka daki duka maƙiyinka, ka daki maƙiyanka ya faɗi, ya dake ka ya faɗi. Sahabai gaba ɗaya suka ce bale bale ya rasu. Ya ce zikrullah, ambaton Allah. Ba wanda zai ambaci Allah, ya yawaita ambaton Allah don tsananin son Allah, tsananin son a ambace shi, sai da ya yi umarni a cikin Ƙur'ani 650, 650, dukkan umarni ne na zikirin Allah. Bai ba da lokaci ba, bai ba da wuri ba. Kasancewanka kana cikin Allah, to Allah sai ya kasance tare da kai. Wanda yake tare da Allah kuwa, to wallahi ba wani halittar da zai zo kusa ne. Don duk wanda ya zo waje ya ce man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Wa tulu tafakkur fi yawmil qiyamati wa durubi, a'a, shine ko, wa durubi wannan maimaye ne. Wa uzlatu an muhaladati nasi jumlatan wa tafsilan, da yin ƙoƙarin warewa in ba lalle ba, kamar juma'a, kamar sallah, kamar inda za a yi majalisi, inda za a yi zikiri, inda za a yi diwani, inda za a yi maulidi, inda za a yi ko karantar da ilimi da sauransu. Wannan su ne wuraren, ko ko ma'aikatarka, ko ko masana'antarka, kamar shagonka, kamar ofis naka da sauran. Waɗannan su ne wajen zuwa. Amma don dai son yawo, son hira, son abin nan, kana cuɗanya da wayannan, to halaka ne. Ya ce sai dai illa man yasta'anu bihi ala amri dini, sai wannan da zai taimake ka a cikin lamarin addininka kana zuwa wajen. Wa talaqqil ahkamu wa tazkiri wal wa'azi wa suluki, wa'annan su ne. Wa adamu isga'i li hadisin nasi wa tarku majalasatihim wa suhbatu salihina, yin abotaka da salihai mutanen kirki. Allazina yu'inuna ala ɗariƙil ahira, wa'anda za su taimaka game da hanyar lahira. Wa yahuzzuna alaiha, wa illa fal uzlatu aula. In dai ba wa'annan ba, to warewan ka kasance kai kaɗai ɗin shi yafi. Aha. Wa aklu halalin bi qadril imkanil a'la fal a'la. Wani ya fi wani, a yi ƙoƙarin samun wanda yake ya mafifici. A mulazamati jo'i, da yawaita samun isa yunwa kamar ɗan azumi, wal adashi, da kishi kaɗan, wa tarki munawalatin shawati, da rage sha'awarka, jumlatan wa tafsilan, illa an yajiba li daruratin la budda minha, wa dawamu sahari, da yawaita rashin baccin dare. Wal muradu minhu wa min ju'i wal adashi, to faɗa cewa abin da ake nufi ba wai ka hana kanka abinci kwata-kwata ba, a'a, ka ci daidai wadda zai yi. Wa adamin intisari laha wa intisaru minha, fa hazihi umuru hiya sababu fi linil qalbi. Wannan shine abeben da idan ka lazimce su za ka samu taushin zuciya. Wannan batun ƙarashin zancenmu na can. To sai kuma batun haɗa kan To wannan shi ne cikamakin bayani wadda muka yi na baya game da yadda za a samu linul kalbi, yawaita zikiri da salati da riƙe halittun Allah, dukkan masoyan Allah ne, Kuma kasancewa diman da'iman tunaninka, harkokinka Allah. Wannan shine tafiyan sufi a yadda shi shehi ya kwatanta mana. Kuma ba wanda ya kai su biyayya tare da shanin wannan hanyar, ba wanda kuma ya fi su sani. Duk wanda ya fito yana karambaninsa, yana da'awa ce sufi ne, kuma yana saba Allah, yana saba annabi, to wannan ba sufanci ba ne, halaka ce, ba kuma musulunci ba ne, haramun ne ka saba Allah. Ba inda annabi ya umarni a yi ba, inna la ya'murani fasha. Allah bai taba horo da a yi abun da ke ba daidai ba. Duk fuhushu, duk wani abu mummuna fuhushu ne. Allah bai taba umarni ba, kuma ba zai umarni ba, kuma annabi bai taba umarni ba, sai shehunan na ba su taba umarni ba. Duk wanda ya fito da irin wayannan abubuwan, to ya tabbata cewa yana yanayin abin da zai halakar da shi ne, ba alheri ba ne. Ba wanda ya gwada mishi, wanda ya gwada mishi shaidani ne. Allah ya kare mu. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.